Sabon tsarin ba da tikitin karɓar rabanu a kulliyomin daga 'yan kabu-kabu masu keke napep, baro mai taya uku da 'yar kurkura. Hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da ma'aikatar ayyuka da samar da ababen more rayuwa ta jiha su ne da suka bullo da shi da manufar inganta tsarin da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta isko ana yi. Kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara, Alhaji Lawal Barau Bungudu, shi ne ya ƙaddamar da soma riƙa bayar da wannan tikiti na zamani a wani ɗan ƙwarƙwarar biki da ya gudana a nan Gusau, inda ya ce sabon tsarin na da manufar inganta tsaro da kuma haɓaka samar da kuɗaɗen shiga don aiwatar da ababen more rayuwa ga jama'a.
To, na ji daɗi ƙwarai da Allah ya raya mu yau muka wayi gari ga munan za mu ƙaddamar da kuɗin rana-rana na tiket wanda waɗannan ƙungiyoyi za su rinka biya domin ya halartar da ayyukansu a cikin jihar Zamfara. Kamar yadda shugaban board ɗin tara kuɗaɗe na shiga ta faɗa, makasudin yin wannan abubuwa guda biyu ne. Na farko shine tsaro, domin idan aka bi ta wannan hanya za a tabbatar da cewa dukkan waɗanda ke da keke napep, kurkura da kabu-kabu, duk wani information game da su zai shiga cikin kundin tara bayani na jihar Zamfara, wanda ko da wani abu ya faru, gano ko an musu sata ko kuma wata badakala ta shiga, za a saurin gano su. Na biyu shine sawarwa jihar Zamfara kuɗaɗen shiga. Kamar yadda mai girma ta faɗa, za ku ga cewa cikin wata 14 da Allah ya rayar da mu Zamfara, ko kuma in ce babban birnin Gusau ya zama yana ƙoƙari ya kamo sauran biranen jihohi da ke ƙasar nan. Shekara guda da ta wuce, wannan wurin da muke tsaye ba haka yake ba. Kuma akwai ayyuka tattare da yawa waɗanda maƙudan kuɗi ne ake amfani da su a yi, ba don kowa ba sai domin talakawan Zamfara. Ina son yi muku amfani da wannan dama in tabbatar masu kuma shugabannin ƙungiyoyin nan guda uku da membobinku cewa da yardar Allah dukkan kwabon da aka karɓa gare ku ba zai shiga aljihunmu ba ne, zai shiga cikin ayyukan raya al'umma na jihar Zamfara. Na yi muku wani bayani lokacin da kuka zo ofis ɗina, ni ce idan yau muka buɗe Zamfara ko kuma babban birnin Gusau, aka yi gidaje wasu ɓangarorin Gusau, to ina imani da cewa ayyukan ku za su faɗaɗa. Na yi muku albishir na cewa muna da ƙudurin cewa za mu yi wata sabuwar Gusau inda za a yi gadoji guda biyu. Daga can bayan asibitin Shagari akwai gadoji guda biyu da za mu yi wanda za su buɗe gari a je a yanka wata gari can babba. Kuma wanda in mun yi wannan, membobin ku ne za su ƙaru, domin gari ne zai bunƙasa can, kuma zai kasance cewa yawan masuna da yawan kurkura da yawan keke napep da muke da su za su ƙaru cikin jihar nan. Na biyu, mun yi muku alƙawarin cewa za mu yi wata gada nan wajen masallacin Ali Gusau, wanda za a yi guda biyu, a buɗa a yanka gari can sabo, a yi gidaje domin al'umma ta bunƙasa. Kuma da yin haka na tabbatar muku cewa ayyukan ku ne za su ƙaru. Mutanen ku ne za su sayi masuna da keken napep da kurkura su je su kusa mutanen da za su zauna wancan yanki. Mun yi muku kuma alƙawarin cewa za mu buɗe wata hanya ta airport tun daga nan ga buɗe titi, za mu yi dualization da za a buɗe ta zama titi biyu 'yan tawaye har zuwa airport. Wanda idan an yi wannan, gidaje za su bunƙasa ta wannan hanyoyi, kuma membobin ku za su amfana insha Allah. Akwai ayyuka da yawa da mai girma gwamna ya ɗauko wanda ba za a yi su ba sai da kuɗi. Saboda haka muke kira gare ku, ku ba mu cikakken goyon baya saboda mu samu aiwatar da waɗannan ayyuka na alheri. Kamar yadda yake faɗa, cikin sati 2 zuwa 3 insha Allah za mu akwai kwamiti da gwamna ya naɗa wanda ni ne chairman ɗin shi. Za a gyara asibitoci, za a buɗe asibitoci kusan guda 70 a cikin jihar Zamfara.
Jiya muna cikin kansil, kwamishinan da ke bi yana ƙididdige ayyukan da ake yi, ya tabbatar mana da cewa hawan zuwa yanzu an aiwatar da ayyuka kusan 2,300. Dukkan wayannan ayyuka ba za su yi sai da kuɗi. Saboda haka muke kira gare ku, ku ba mu cikakken haɗin kai da goyon bayan ku, saboda insha Allah idan aka yi haka, kamar yadda nake ƙara jaddada muku, mai girma gwamna da gwamnatin shi, da yardar Allah ba irin gwamnatocin da suka wuce ba ne. Ba mu da ƙudurin mu ɗauki kowane kwabon kusa aljihu, domin muna yawan faɗin cewa dukkan mu da muka shiga wannan gwamnati, insha Allah dukkan muna da abubuwan da muke yi kamin mu shiga gwamnatin nan. Saboda haka kuɗaɗɗakin kuɗin kun bada tamkar asusu ne kuka yi wa kanku, domin za ku gani a ƙasa. Da wannan takaitaccen jawabi nawa, nake godiya ga hukumar tara kuɗaɗe na shiga na jihar Zamfara da ta ƙirƙiro da wannan hanya na zamani da za a yi ƙoƙari a kammala kuma a tattara kuɗaɗen shiga, saboda ba su zirare ba su shiga aljihun mutane 'yan ɓata gari. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ƙarfafa wannan gwamnati. Allah ya dukkan masu wa wannan gwamnati zagon ƙasa, Allah ya karya su. Kamar yadda gwamna yake faɗa, harkar tsaro insha Allah ita ce babban abin da muka sa gaba. Sanin ku ne cewa idan akwai tsaro yanzu, kowa da je kasuwancin shi, ya noman shi, ya yi kiwon shi ba tare da tsangwama ba. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, wayannan miyagu kullum muna samun labari. Yau ma da safe an turo mana rahoto an kashe wani shugaban barayi wanda ake ce Mahoro.
Allah shi kara mai nauyin.
Yan uwansa ne suka yi masa yankan rago. Kuma addu'o'in ku ne da kuke da addu'o'in da ake yi da cutar talakawa da ake yake ba mu nasara akan wannan.
Kara mai nauyin ƙasa.
Sarkin Ɗan Sadau, mai girma Emir, ya zo ya gaya mini cewa fiye da shekara 10 da suka wuce ba a taɓa noma yankin Ɗan Sadau irin ba. Wannan ya faru ne saboda nasarar da muke samu akan matsalar rashin tsaro ta Zamfara. Da wannan muke ƙara tabbatar muku cewa insha Allah wannan matsala ta rashin tsaro za ta zama tarihi a jihar Zamfara. Talaka zai koma ya nomansa, ya yi kiwonsa, ya kasuwancin shi. Da wannan yanzu za mu je a gurguje mu kaddamar da wannan karɓa ko kuma yankan tikitin rana-rana. Allah Ubangiji ya sanya wannan program albarka. Allah Ubangiji ya kare mu daga dukkan shirin da ke cikinsa, ya ba mu cikakken nasara. Na gode ƙwarai, na gode.
Shugaban zartarwar hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Hajiya Rakiya Ahmad Dodo, da daraktan zartarwar hukumar, Alhaji Ahmad Abdulnasir Talata Mafara, sun ce sabon tsarin zai taimaka gaya wajen kawar da munamuna da kuma tabbatar da duk kwabon da aka karɓa ya shiga asusun gwamnati.
Gwamnati tana duba yadda za ta ƙara haɓako al'amura na tado kuɗaɗen shiga domin samar ma mutane abubuwan da za su sa su jin daɗin rayuwa, kamar gudanar da ayyukan hanyoyi, asibitotuwa, noma da dai sauransu. Biyan haraji abin alfahari ne ga kowane ɗan ƙasa domin taimakawa gwamnati wurin samar da kuɗaɗen shiga, musamman idan suna ganin abubuwan da ake aikatawa a ƙasa. In za mu duba, wannan hanyar tana daga cikin hidimomin da gwamnati ke yi ta tabbatar da cewa mutane sun samu hanyoyi da za su bi domin jin daɗin rayuwa. Al'ummar jihar Zamfara kuma suna shaidawa gwamnatin mai girma Dr. Dauda Lawal ta zo ne domin ceton al'umma jihar Zamfara, kuma kowa da kowa ma na duniya sun fara ganin irin ɗimbin ayyukan raya birane da karkara da ake gudanarwa. Da wannan nike kira a gare ku mutane, mu zage damtse domin ganin cewa mun biya haraji ta hanyar yadda ya kamata saboda raya jihar Zamfara. A jihar Zamfara a matuƙa an bar mu a baya. Because in muka duba takwarorin mu ma waɗanda aka yi mana state tare sun wuce mu. Amma yanzu mun fito muna ƙoƙarin ganin cewa mun kamo su a waɗannan abubuwa da ake ta yi na raya jiha. Yau muna halartar wannan taron ne domin ƙaddamar da sabon Shiri na karɓar daily ticket. Wannan aiki ya fara ne da registration da aka fara tun wata 4 da suka wuce. So Allah ya kuma kawo mu yanzu, mun kawo lokacin da za a yi mana amfani. A cikin abubuwan da zai amfane mu wannan registration shine zai taimaka wurin security, domin kuwa kowa da kowa da yake tuka abin hawa an yi mashi rajista, kuma a koda yaushe ana cikin wannan rajistar. Kuma zai taimaka da ganin cewa waɗannan mutane da aka yi rajista, idan lokaci ya taso na yin taimako, already gwamnati na da rajista da za ta duba ta ce waɗannan mutane ya kamata a taimaka. Akwai hanyoyi da ake samu da yawa na taimakawa. WHO tana kawo waɗannan taimakonni, MBS tana ba da irin waɗannan taimako. So mu yanzu idan waɗannan abubuwan sun taso, muna da rajistar da za mu ce kawai sai dai mu miƙa a taimake mu. Abu na uku kuma da za mu yi yanzu, wannan rajistar ta taimaka wurin yin daily ticket. Daily ticket abu ne da ba a saba yin shi ba gwamnati ta yi. Of course muna da union na keke na kabu-kabu waɗanda su ne da suka jagoranci wannan abu, amma yanzu gwamnati ta duba ta gani, ta ce tana so ta shiga ciki. Bata karɓi wannan aiki hannun waɗannan mutane ba, su still za su ci gaba da jagorancin wannan abin. Amma yanzu abin da aka yi mashi shine an kawo kimiyya da fasaha cikin al'amarin. Yanzu kowa da safe masu tuka ababen hawa na commercial za su zo a hanya su karɓi ticket, su biya kuɗin ticket, sannan su ci gaba da hada-hadarsu. To dalilin muna haɗuwa wannan wuri shine mu ƙaddamar da wannan sabon samfari na biyan daily ticket. And kuma mai girma Honorable Commissioner na Works and Transport, Works and Housing, shine zai ƙaddamar mana da wannan abu na daily ticket. To ina godiya.
Zan yi takaitaccen bayani domin duk abin da zan faɗa ina ganin hukumar shugaban hukumar ta alƙalai na shiga ta riga ta faɗa. Mun sani da cewa ɗaya daga cikin alƙawuran da wannan gwamnati ta ɗauka lokacin take yaƙin neman zaɓe shi ne kawo tsaro a wannan jiha, domin tsaro a cikin abubuwan suka addaba wannan jiha. A bisa gaskiya aka tsaya aka yi nazari aka cewa abubuwan da ke ƙara haɓaka rashin tsaro shi ne ana amfani da ababen hawa, ko mashin ko keke napep ko mota, domin a aiwatar da waɗannan mummunan ayyuka. Mutane zai ga cewa a wannan jiha ba mu da cikakken data na masu waɗannan ababen hawa. Aka cewa to ya kamata a yi masu rijista domin a tantance da cewa kowanne ga iyakar adadin abin da akwai a cikin wannan jiha. Shi ne babban makasudin yin wannan abin, domin lokacin da aka yi wannan rijistar ma, abin ma har ya fara ba da muhimmanci a zahirce, domin akwai wani lokaci da bayan ana rijista ɗin nan, wata mata ta hau keke napep ta manta da kafet ɗinta a ciki, babban kafet mai tsada. To Allah sa ta riƙe lambar keke napep ɗin wanda aka da rijista, ko ta yi bayani da masu hukuma na wannan ƙungiya, aka je aka bincika, ana sa nan ba ta kuma da ya da hoto ne, aka je aka isko shi, aka tabbatar cewa gashi an gano shi ne, kuma har ya sai da abin nan aka je aka. To ɗaya daga cikin muhimmancin wannan rijista ɗin ke, domin da babu irin wannan rijista ɗin, da irin wani abu sai ya salwanta. Sannan dama an ce a cikin kira aka duk da yake ko ta kashe kuɗi da take da duk wani ababen, to ya kamata gwamnati ta samu ɗan wani abu ɗan kaɗan daga ciki, ba wai a sa mutane su biya kuɗi da yawa. Shi yasa aka fito da wannan abin na daily ticketing, domin dama ai akwai shi, ba ya babu shi ba. Ƙungiyoyi waɗanda ababen hawa su ke ansa kuma suna amfani da su. Za ka ce ya kamata yanzu gwamnati ita ma tana amfana da gare su, ba wanda wace an kai wani abu sabo ba, dama akwai shi, amma gwamnati ta shigo yanzu ta ansa ya su kuma ƙungiyoyi a ba su nasu kaso, ba wai an shiga gaba ɗaya ba ne. Babban dalilin Kaddamar da wannan abin da yau kenan. A taƙaice, wannan abu shine ina kira ga dukkan shugabannin waɗannan ababen hawa da mambobinsu a ga cewa an taimaka wa gwamnati, an ga cewa ta yi nasara ga wannan abin. Kuma mun tabbatar cewa a zahirance muna gani ita wannan gwamnati tana da ƙa'idoji da aƙida na kawo ababen ci gaba ga wannan jiha. Da ya kamata mu taimaka, mu ba ta goyon baya. Ubangiji Allah sa ta yi nasara, Allah ya musu jagora, ya musu jagora gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwamandan hukumar kula da dokokin tuƙi ta jihar Zamfara, wato Zarota, Bello Musa Ataka, ya ce hukumar za ta tabbatar da ganin an aiwatar da wannan sabon tsari yadda ya kamata.
Shi wata da watanni muna son mu tabbatar da wannan, kuma yanzu mun tabbatar da shi tare da haɗin gwiwa da kuma goyon bayan shugabannin kabu-kabu, keke napep da kurkura da sauransu, kuma sun aminta da za su bari a yi wannan electronic ticket, kuma wannan zai mana sauƙi ƙwarai da gaske. Muna kira ga jama'a kada su saba, saboda idan mutane suka saba, mu ma za mu saba musu. Muna kira ga sake faɗa ma jama'a su zama su masu bin doka da oda, musamman yanzu ga yanan bakin roundabout ɗin ga duk mai hankali yana gani, sai wuta ta tsaye da mutum sai ce dole sai ya wuce. Duk mutumin da mun ka kama da waɗannan laifuka, mun fa kama shi kuma za mu hukunta da shi. Kuma muna kira ga mutane su bi dokokin ga na amsar ticket, zai amfane mu ya amfani ƙasar mu gaba ɗaya. Kowa ya riga ya sani mai girma gwamna ba ya cin bashin ko kwabo, kuma shi ma bai taɓa ko kwabo na gwamnati, kuma ba ya da wani kwamishina guda ko wani mutum guda wanda ka iya ɗaukar abin da ba nashi ba. Duk mutumin da ya ɗauki abin da ba nashi ba, za a gwada mishi hanya ya tafi. Saboda ka goyon bayan kowane ɗan ƙasa wajibi ne domin mu samu biyan wannan buƙata. Ku kawo gudunmawar ku, taro sisi taro sisi, shi zai amfani gwamnati, ya ƙara ƙarfafa mai girma gwamna ya ci gaba da yi mana ayyuka na alkhairi. Ubangiji Allah shi ba da ƙarfin gwiwar kyautatawa da kuma sanin ya kamata da tsare waɗannan dokoki, su masu kabu-kabu da keke napep da kurkura da sauran duk wanda ya san yana da haƙƙi ya tai ya ba da harajin nan inda ya kamata ya bashe shi, sai a zauna lafiya. Abin nan ba komai ba ne, ₦200 ne, kuma in kai haka nan ka huta. Ko duk wanda ke kabu kabu ya riga sun yi fito na samun 1000, 2000, har abin da ya sama, sai abin da Allah ya bashi na arziki. Saboda kada mutane su saba bisa ga haka. Muna nan fa a gurin mu, ba za mu saba ba. Wanda duk ya saba, za mu saba mashi, kuma don haka an ka yi mu, kuma ba za mu saba bisa ga abin da an umurce mu. Saboda muna kira ga jama'a, don Allah don Annabi, su bi dokoki domin mu samu zaman lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu kyauta, Allah Ubangiji ya ba su damar bin waɗannan ƙa'idodi, mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu damar tsarewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugabannin ƙungiyoyin 'yan kabu-kabu da sauran waɗanda lamarin ya shafa dai sun ba da tabbacin samun haɗin kai da goyon bayan mambobinsu.
Kamar yadda kuka sani, wannan rana ce wadda muka daɗe muna so mu jaddadar da ita ta abin da ya shahi modernizing abin nan selling tickets, domin da ana ba da shi a hannu, yanzu kuma zai koma a ainihin POS domin ya zama yana shiga a fi Zamfara. Dama mun gaya ma shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, duk abin da ƙungiya za ta ba, za ta ba nata gudunmawa 100% wurin ciyar da jihar Zamfara gaba. To da wannan nake kira ga 'ya'yan ƙungiyar kabu kabu ta jihar Zamfara gaba ɗaya su zama masu da'a da biyayya, masu bin doka da oda wurin ganin an ciyar da jihar Zamfara gaba ta hannunsu, domin kada a same su da wani abu aka san haka. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A zamanance kuma yanzu an fara ba da tiket na zamani dangance da ba da tiket na sai na taimakon kai da kai, wanda za ka cewa ba za a ruwan jan aka ce mishi ruwan ciki aka ja na rijiya. Don haka yan keke napep za su ga bakon al'amari dangance da gare su na sai da tiket, kuma ƙarin tiket da an ka ₦200 make ₦100. Da haka muke kira ga yan keke napep, Allah su yi hankuri da wannan abin, domin mu ne kuma wannan sana'a Allah ya samu albarka, mu ƙara roƙo ga Allah shi ƙara samu albarka. Da haka ne kira ga yan keke napep su yi hankuri su anshi tiket ɗin ganin 200. Mu roƙon abin da an ka ce za a yi da shi, Allah ka ba da ikon yi da shi, kuma Allah sa albarkace mu baki ɗaya. Haka nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Harkar abin hawan mu haka, ina godiya, Ya saka alheri. Kuma ina kira ga 'ya'yan ƙungiya su zama masu biyayya domin doka da oda, su zama masu biyayya. Sannan ina kira ga ita hukumar Zarota wadda an kasa enforcement cewa da kamin wannan abun su san masu sassabtawa, ba tsanantawa ba, saboda duk abu an ce sabo ne, to yana da buƙatar sassabtawa ba tsanantawa ba kamin abun ya bi jiki. Haka ina kira ga wannan. Sannan kuma ina son hukumar Zarota ta yi kira ga nata membobi su zama masu mutunta shugabanni, domin za a ga case ya taso, shugaba ya zo hukumar Zarota, wani ya ce bai ma san wa aka yi abubuwa ba. Don haka ina kira ga hukumar Zarota su ma su zama masu sassabta wannan aikin da za a yi, su kuma membobin mu su zama masu da'a da biyayya ga wannan aiki da muka kaddamar yau. Sannan ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara, kuma yau gani wannan ci gaba da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya kawo muna, ci gaba wanda mun daɗe muna jira ne, kuma Allah ya kawo mana shi. To muna godiya duk wanda ya ba da sa hannu ga wanga ci gaba na wannan jihar tamu. Ubangiji Allah ya riƙa mai, Allah ya mai jagoranci. Sannan ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su kiyaye wagga body number sun ga an yi, tana da muhimmanci, very important, saboda kada ka je ka aza mai NAPEP ko mai kurkura kayan ka ba tare da ka ɗauki body number shi ba. Idan an ka ɓace maka da kaya, tsakanin da Allah mu shugabanni mu sai za mu tuntuɓa mu samu ma kayan ka ba. Amma yanzu idan ka diba wannan number da aka wannan motar, misali mu ce kamar 42 ne, ka aza mai kaya ba a san inda yake ba, ka zo ofis, to za mu tai ga ofis na da rabo ta tanada a yi printing ɗin lambar shi a ga wane ne shi. To ta nan za mu kama kafan mu ga ina za mu gano ma kayanka. Amma idan ka aza ma mai mota ko mai mashin baro kayanka ba tare da ka ɗauki body number ɗin shi ba, tsakanin da Allah idan ka tayi ka tunkari rabanu ko ka tunkari ƙungiya ta jiha. Don haka ina kira a kiyaye, in mutum bai yadda ya aza mai ba, ko bai yadda ka ɗauki hoton body number ko bai yadda ka nemi ID card ɗin shi da gwamnati ta tanada ba na rabanu ba, to kawai ya tahe shi ka nemi wanda ya san 'yancin kanshi ka aza mai kaya kai ma inda ka son kai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
A ƙarƙashin wannan sabon tsarin dai, an ɗauki muhimman bayanan dukkanin 'yan kabu-kabu da masu keke napep da masu keke mai taya uku da ma 'yar ƙurƙura, inda a kulliyomin 'yan kabu-kabu za su riƙa bayar da ₦100, yayin da sauran takwarorin nasu za su riƙa bayar da ₦200 ta amfani da POS a matsayin rabano, inda kuma aka sanya ƙungiyoyin waɗanda lamarin ya shafa dumu-dumu cikin aiwatar da wannan sabon tsari.
Hukumar tattara haraji ta Zamfara na kira gare mu, Zamfarawa mu zam biyan haraji domin da shi ake ta aikin ci gaba, 'yan uwa mu gane.
Jatau ɗan okada, lahiya yau baka hita ba?
Lauje?
Kuma ka sani yau Jatau, garin ga an zuba fasinja. Kana ajewa kana ɗauka.
Kai Lauje, ni ba ni hita sai na je da 'yan raba rai da abu ne sun ka hitar da farashin daily ticket. Don ba yadda nika hita a tare ni a ce kawo 1000 ko 500 na ticket.
Ka ji irin ta. Kai illa ta da kai cin tuwo da miyar bara. Ta yaya don ɗai kana kabu kabu za a cewa kawo ₦1000 ko 500 kuɗin ticket? Kai bari in gaya ma. Da masu mota ya kurkura, da masu mashin ɗan baro, da mu uwayen gidanku masu keke napep, mu an ka ce kullum mu yanki ticket akan ₦200 kacal. Ku da ai yaran mu 'yan kabu kabu, ku biya ₦100.
Ka ji Lauje. To da ba mu san asalin kolo ba da sai ya ce muna shi Balarabe ne. Yaushe ka aje mai ƙafa biyu ka koma ga mai ƙafa uku balle kaman gori?
Shi ne ya nuna har yanzu mu an manya.
To in ko haka ne Lauje, madalla da wanga tsari na internal revenue, domin ta duba ta yi adalci kuma an kamanta.
Wurin hidda kuɗin ticket ɗin ba?
Kwarai ko.
Kwarai.
Don haka ya kamata mu ba da goyon baya wajen ansar daily ticket domin ƙara ciyar da jihar mu gaba wurin ayyukan alheri.
Wannan saƙo ne daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin shugaban zartarwa Hajiya Rakiya Ahmad Dodo.
Zamfara